Hikima TV.
Ku danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a yau darasinmu da za mu yi insha Allahu darasi ne akan yadda za ku duba date of birth na national ID card ɗinku. Wato abin da ya faru a kwanakin baya, mutane da dama sun yi ta tambaya ta yadda za su duba date of birth na national ID card ɗinsu. Saboda sun ga mun yi posting ko kuma mun yi bidiyo na yadda ake duba date of birth na BVN. Hakan ce ta sa mutane suka yi ta neman su ga sun duba date of birth na national ID card ɗinsu. Domin kuma shi ma abu ne mai mahimmanci, kuma mafi akasarin national ID card, wannan voters card, national ID card, mafi akasari baya zuwa da date of birth a jiki, musamman waɗanda suke da slip ɗin wannan mai NIN number a jiki, ba plastic ɗin ba. Kuma yanzu kaso wajen 70 wannan mai NIN number ne a jiki, wato na takardar nan ɗan fari, kusan shi ne da su. Saboda plastic ɗin bai fiye fitowa da wuri ba, za ka yi sai shekara 4, 5, amma kuma ba za ka samu ya fito ba. To hakan ce ta sa mutane da dama suke nema su ga sun samo wannan date of birth ɗin nasu na shi ainihin, wato na wannan na national ID card ɗinsu. Hakan ce ta sa suka yi ta min tambayoyi a kai domin a nuna musu yadda za su gano. To a gaskiyar magana, tun daga wancan lokacin da na fidda wannan bidiyo na yadda za ku duba date of birth na BVN, tun a wancan lokacin nake ta ƙoƙari na ga na nemo hanyar da za a duba date of birth na national ID card. Sakamakon tambayoyin da ake da kuma abu ne da mutane da yawa suke so, kuma abin da mutanen da suke bibiyar mu suke so shine abin da za mu na musu insha Allahu. To tun daga wancan lokacin nake ta bincike a kai, don kwanan nan ma akwai mutanen da dama da suka tuntuɓe ni kan cewa shin ya ake ciki, ya ake duba wannan date of birth kaza da kaza na national ID card, na ce musu ban samu ba. To sai kwanan nan da wannan yanda ake cike aikin ɗan sanda ya fito, to sai na ga ta wannan wurin za ka iya nemowa date of birth na BVN, na national ID card ɗinka. Hakan ce ta sa na ga ta wannan dabarar da na yi amfani da waccan hanyar, to kuma sai na ga ta bani date of birth na jikin national ID card ɗina. To hakan ce ta sa na shirya wannan bidiyo domin na nuna muku yanda na yi, sai kuma ku je ku yi domin ku ga naku date of birth ɗin ga duk wanda yake neman date of birth na national ID card ɗin nasa. So abun babu wahala. Da farko dai ya tabbata kana da shi voter national ID card ɗin naka, wato katin ɗan ƙasar ka, kana da shi wannan mai NIN number a jiki. To bayan ka mallake shi, ya kasance akwai NIN number a jiki, wato number katin na wata NIN number a jiki, kamar yadda kowa ya riga ya sani. Idan ka buɗe national ID card ɗin naka, daga jikinsa haka inda aka rubuta NIN number, wato sai ka kwafo ta wannan lambobin, ko kuma sai ka zo da ita ake buƙata, kamar yadda na faɗa muku a yanda ake cike aikin ɗan sanda. To sai ka shiga browser ka wanda ka fi jin daɗin amfani da ita, ko kuma wacce ta fi maka sauri, ita za ka shiga. To zan yi amfani da wannan Google Chrome ne, kuma za ka yi amfani da kowace browser dai, duk dai browser da ta fi ma sauƙi, to ita za ka yi amfani da ita. Sai ka shiga wajen yin rubutu, sai ku rubuta kamar haka: policerecruitment.government.ng. Gashi nan kuna ganin sa ya fito. To sai ku zan ajiye muku link ɗinsa a ƙasan a description na bidiyon, sai ku je sai ku kalla, sai ku danna, sai ya kawo ku. To za ku danna kamar haka ne, sai ku jira shi har sai ya ɗan buɗe. Ya danganta da ƙarfin network ɗinku. Idan da network mai kyau, to za ya buɗe shaf shaf, saboda ba shi da nauyi sosai. Sun ɗan gyara shi, sun gama gyara shi.
To kamar waɗanda suka ga yadda ake cike aikin ɗan sanda, na riga da na shigo wannan, sun gani. Kuma duk da na san a wancan lokacin ma za su fahimta, domin sun gani numbers, sun ga date of birth ɗinsu, wasu sun fahimta. To abin da za ka yi nan, sai ka yi ƙasa haka nan. To a nan wurin ana buƙatar ka saka, ga nan inda aka rubuta "Your national identification number", shine NIN number kenan. To ana buƙatar ka sa NIN number ka a nan. To sai ka ɗauko wannan katin naka na ɗan ƙasa, wato national ID card, sai ka kwafi NIN number, sai ka zuba ta a nan wurin da suka faɗa. Za ka zo nan ne sai ka zuba, sai ka rubuta ta in ka kwafi ɗinta. Ni already na riga da na yi kwafi ɗinta. Bayan ka tabbatar da ka rubuta shigar da ita daidai, to sai ka taɓa verify, saboda shi wannan cike aikin ɗan sandan za ka yi amfani da NIN number ne, da shi suke buƙata. To ta wannan hanyar ce muka samu damar da za mu duba national ID card ɗinmu, mu duba date of birth na national ID card ɗinmu. To sai mu danna verified kamar haka. To za mu danna verify, gashi nan yana ɗan yi, sai mu jira shi har sai ya gama verify. Yawwa, to gashi nan bayan ya gama, gashi nan ya rubuta verified, kuma ya ɗan ja good, kuma ya kore alamun ya yi kenan. To sai mu iyo ƙasa nan sai mu duba. To idan kun lura nan, ga sunan mu nan, sun sako mana sunan mu, sannan kuma za su sako ma dukkanin wani information ɗinka wanda kai national ID card da shi. Kun ga da farko ga surname nan Adamu, ga first name nan Ahmad, middle name babu, gender male, phone number ma ba su sa min ita ko kuma babu, amma zan iya saka saboda sun riga da sun sa ta farko a nan gurbin, amma ba su nuna phone number ba. Sai phone number 2, in na so in sa sai in sa, misali idan zan cike aikin ɗan sanda. To idan mun iyo ƙasa, ga inda aka rubuta date of birth. To kun ga sun samu date of birth ina. Idan kun lura, gashi nan 1 ga watan 1 1993, gashi nan kuna ganin sa. Kun ga, to kun ga wannan mun gano date of birth na jikin wannan national ID card ɗin namu kenan, saboda ba sa rubuta shi a nan slip ɗin nan in dai ba ainihin original ne da kai ba. To idan haka ta kasance kuma kana neman yadda za ka yi ka gani, to kaga ga hanya mafi sauƙi da za ka zo ka gano, kasancewar su kansu shafin ba su ba da damar da za ka duba date of birth ɗinka ba, amma ta wannan hanya za ka yi dabara ka zo ka duba date of birth na national ID card ɗinka. Gashi nan dai kuna gani. Saboda haka da zarar kun shigo police recruitment, sai ku sa wannan ɗinku, ku sa NIN number ku. In ta yi verify, za ta nuna muku hoton ku da dukkanin wani sunan ku ko kuma information ɗinku da yake kan wannan abin da aka yi amfani da shi wajen cike katin ɗan ƙasa, wato national ID card. Kun ga anan za ku ga date of birth ɗinku da sauransu. So gashi nan, kun ga wannan hanya ce mai sauƙi da kuka gano date of birth na national ID card ɗinku cikin sauƙi, ba wani wahala. Gashi nan. Saboda haka duk wani wanda yake neman date of birth, yake neman yadda zai duba date of birth na national ID card ɗinsa, to sai ya bi wannan hanya kamar yadda ya ga mun yi, sai ya shigo ya zo ya saka. Idan ma kuma wani ne yake buƙata, to za ka iya sanar da shi kan cewa ga yanda za ka bi ka je ka duba abinka cikin sauƙi. Saboda haka da fatan kun fahimci wannan darasin namu kuma kun ji daɗin wannan darasi namu. Saboda haka wannan shine ƙarshen wannan darasin. Da fatan kun ji daɗin darasin. Ƙarshen wannan darasi kenan. Kada ku manta ku yi share ɗinsa domin wasu su amfana. Sannan kuma idan baka yi subscribe ba ko kai sabon zuwa ne, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.